Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. A yau akwai wani littafi da nake so mu fara shi, ganin kasancewar yanda wato azumi ya fuskanto mu, na ga dacewar ya kamata mu ƙarar da junanmu, mu tunatar da junanmu game da ainihin abin da ya shafi shi kanshi azumi ɗin. Dan haka na ɗauko wannan littafi ɗin, a wato Ahkamu Siyam fi Shahr Ramadan, wanda Malam Abubakar Al-Amin Ibn Suleiman mutumin Ancau ya ainihin rubuta shi. Nake so za mu rinƙa bin shi ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, a hankali, muna yin bayani akan shi daidai gwargwado bisa abin da Allah ya sa muka fahimta. Allah ya sa mu dace. Dan haka malam da farko abin da ya fara akan shi, ya fara bayani game da ainihin as-siyam wa fada'iluhu, wato azumi, menene azumi kuma meye falalarsa. Dan haka malam sai ya fara bayani akan cewa shi azumi shine wato mutum yayi ibada ta neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar kame baki daga dukkan cin wani nau'i na abinci da kuma shan dukkan wani nau'i na abin sha da kuma kusantar iyali tun daga fitowar alfijir zuwa ainihin wato faɗuwar rana. So dama wannan shine lokacin yin azumi, fitowar alfijir da kuma ainihin faɗuwar rana. Mutum ya kasance ya kama bakinsa daga cin abinci ko shan abin sha ko kuma kusantar iyali. Sannan malam ya ce azumi na da falaloli masu yawa wanda za su yi wa mutum amfani a rayuwarsa ta duniya da kuma ainihin bayan mutuwarsa, wato rayuwarsa ta ƙiyama. Da haka sai malam ya kawo kaɗan daga cikin wa'annan fa'idoji ɗin. Na farko ya ce shi azumi hanya ce take ƙara mutum imani da kuma tsoron Allah. Ma'ana azumi yana ƙara wa mutum imani da tsoron Allah. Na biyu kuma ya ce azumi wani kariya ne na zuciya ko kuma na rai daga ainihin sha'awa-sha'awai, sha'awa ta ainihin wato ɗan adam. Sannan na uku malam ya kawo cewa lallai shi azumi garkuwa ne da mutum yake kare kansa daga shiga wuta ranar tashin alƙiyama, domin azumi yana ceton masu yin sa. Abu na gaba shine shi azumi yana kankare zunubai da kuma kurakurai. Yayin da mutum yake azumi, to Allah zai kankare masa zunubansa da kuma kurakuransa. Sannan abu na gaba, azumi yana ceton masu yin sa ran tashin alƙiyama. Azumi zai yi ceto kenan. Abu na gaba, lallai masu wato yin azumi suna da wata ƙofa da za su shiga aljanna ta cikin ranar tashin alƙiyama. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, wannan gafin baki da mai azumi yake yi idan yana azumi, to ya fi turaren almiski a wajen Allah, so da ainihin daraja da falala ta ainihin wannan azumi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi. Bai yiwu mun ƙarasa ba saboda yanayin lokaci. Allah ya gafarta mana, Allah ya fi mana gabaki ɗaya. Mai karatu Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.